Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 14. Ta yi bacci da wuri, ta tashi farkon asuba ta yi sallah da karatun Alkur'ani. Da wuri ta yi wanka, ta fita neman abin kari. Suna kan dani masu zuwa makaranta, ta wuce kicin. Bata samu komai ba, an kwashe an kai musu. Ta fita ta isa dani, har Jamal yana wurin. Don haka shiru suke zaune. Ta miƙa hannu za ta ɗebi wani farfesun kaza da ta buɗe ta ga ya burge ta. Hassana ta ce, "Na ya Jamal ne anti, shi ya ce a yi mishi." Ta shafa kan Hassana, sai ma ta ɗauki dish ɗin gaba ɗaya ta juya ta tafi da shi. Shi da sauran ƙannansa suka bi ta da ido. Ya shafa kyakkyawar sumarsa, sai mai da hankali kan dankalin da yake gaban shi. Su kuma suka zuba mishi ido, mamaki na ɗawainiya da su. A ƙasa bisa da duma ta zauna, ta karya, sai ta cigaba da karatun Alƙur'ani har tara saura, sannan ta ƙara gyarawa ta tashi ta fita. Sama ta hukun Anti Baraka, ta yi mamakin ganin ta zaune a falonta na sama. Ta dai mata barka da safiya, ta amsa. Sai ta ce, "Kin bar zuwa gyara min bedroom, me yasa?" Ruman ta ji kamar ta zage ta, ta danne bakan maganar da ta taso mata. Ta ce, "Ina tsoron a ƙara miki sata zargin ya hau kaina." Wai sai ta ji haushin Rumana da ta ambaci sata. A kufula ta ce, "Waye ɓarawan? Dan Jamal ya ɗauki abuna ya zama sata? Kuma ina wani ‘'ya'yana ne, ina tara komai domin ‘'ya'yana." Rumana ta gyaɗa kai ta ce, "Na gane. Zan tafi kamfani Anti Baraka, an bai bani aiki a wurin." A su kwana dai mata wani irin kallo. Wai Ruma, wani irin zama kika zo mi? A ƙasa na yake koko zaman kanki kike? Cikin salon rainin wayo ta kwantar da kai bisa wuyanta. Ta ce, "Zaman ki nake." To idan hakkin san haka ne, me saka zaki dinga komai kai tsaye? Har da wani fara aiki ina zaune ban sani ba. Ta ce, "Ki yi haƙuri," ta juya. Sai ta ce, "Sai na dawo." Barka ta bayanta da mugun kallo tana kwafa. Ta je taima abban magana, ya ta saka da kaule da ba'adin. Ya dan uwan mahaifiyarta da ubanta ya zame musu jigo a rayuwarsu. Bayan rasuwarsa ya za su kasa tallafa iyalansa. Dole ta gama numfarfashin bakin cikin da ya tarnike ta. Ƙarshe ta tashi ta shirya ta bai gida ko ta rage takaici. Habib da ba Afirkan dama a harkarsa, ƙarfe 9 daidai ya kira wayarta, ta fita hakket, bai shigo da motar ba. Ta shiga ta zauna a gefensa, ta gaishe shi tana yaba kwalliyarsa a zuciyarta. Shi kan wanka ya bi jiki, ko me ya saka za ka ga ya zauna a jikinsa, ya yi masa kyau, kamar dan shi aka yi shi. Ya fara tsokanar ta tana nuna jin kunya har saka kai. Jasa fa bai iso ba, sai ya kai ta ofis ɗinta. Bayan ya gabatar da ita ga sauran ma'aikatan, ya zauna tare da ita. Da ayyukan da aka kawo tare da shi suka amsa. Ya taya ta aikin, har sai da uga kwata-kwata Jasa fa ne ya iso. Ya fita ya tafi wurin shi. Daga can sai waya yi mata ya wuce. Ta zauna cikin karɓar jama'a har lokacin sallah yayi, ta tashi ta yi sallah. Aka kawo mata abinci. Ta dubi ledar da aka zubo, ta wani wurin cin abinci ne. Ta tambayi ɗan saƙon, ya ce daga Oga Habib. Ta ci ta tura mishi saƙon godiya, sannan ta koma bakin aiki. Sai biyar ta tashi ta tafi gida a motar gidan cikin nishaɗi. Yau kaɗai da bata wuni a gidan ba ta wuni a sake. Ta wuce sa Anti Baraka a falo, ta yi mata sannan ta faɗa mata ta dawo. Ta wuce saka raka ta da ido. Anti Baraka ta dubi 'ya'yanta. Wai kun san an ban ɗaukar yarinyar nan aiki a kamfani? Kalisa ta kama baki. A lallai su ta kara an samu shiga. Jamal da ke danna wayarsa tun soma maganar su bai ɗago ba. Ya rubi ta yi ɓalla mata mugun kallo. Ta yi saurin matsawa don gudun kai ya kawo mata duka. Anti Baraka ta ce, "Jamal, kai dace a ce ka je ka riƙe wurin nan tunda ka gama karatu." Ya girgiza kai sai ya kaɗa hannunsa. Ta dubi Jawahir. "Jawahir, tunda kin gama karatu, project kawai ya rage miki. Ki shiga kamfanin nan. Kowane ɗaki a gidan nan akwai inda suka kama a dukiya Alhaji. Mu nan mu ne kaɗai babu mai yin komai. Har yarinyar nan an ba ta aiki muna kallo." Jawahir da ke kwance tana danna ta wayar. Ta ce, "Ba ta yi mumi, ni ba wahalar da zan yi, ubana ya tara. Ita ma rashin madogara ne, amma ki damu da ita. Nawa ne salarin?" Anti Barka ta gyaɗa kai jin ta samu haɗin kan ‘'ya'yanta ba. Amma aikin nan na Rumana na taɓa zuciyarta. Wanka Rumana ta yi ta ɗaura alwala. Ta idar da sallah magariba Hassana ta zo kiranta. Sai da ta fita ta ga Fauza, ta kama mata hannu suna murmushi. Suka zauna a kujerun falon. Laila ta miƙa mata ta ce, "In ji mami." Rumana ta riƙe baki ta kasa karɓa. Ta ce, "Mami, har ta sa na fara jin kunya wallahi. Abin yayi yawa."
Ta ce, "To sai dai kin karɓa, ni dai 'yar aiki ce." Rumana ta karɓa ta ajiye gefenta. Ta ce, "Na gode ƙwarai, gobe insha Allah zan shigo na gaishe da momi." Ta ce, "Allah ya sa." Anti Baraka ta duro wurin tana wuce, ta ɗauki ledar da aka kawo ma Rumana, ta zazzage ta a ƙasa. Sai ta dubi Fauza. "Kan na sake ganin an kawo mata komai ana. Ko cikin babu miki, kuma ba mu da abinci. To ban san gulma, ki faɗa wa mai aiko ki." Daga Fauza har Rumana suka razana da kalamanta ga mami, da kowa ya san ta haife ta. Ita da farko wanda Habib ke bimawa, Hajiya Aisha, ita ce tsara Anti Baraka. Shekarunta 40 kenan, mami kuma ta kama girmanta, ko za su yi rugun tsumin kishinsu, sai dai su yi su isu, ita kam ta kame kanta. Fauza ta miƙe ranta ɓace ta wuce, Rumana ta bi ta. Anti Baraka ta ce, "Ina za ki mara kishin kai?" Rumana ta ce, "Ki yi haƙuri, Anti Fauza." Anti Baraka ta ja mummunan tsaki ta hararar Rumana. "Ki rasa abin shiri sai da kishiyata?" Ta juya ta haye sama. Rumana ta tattara kayan da aka zubar, ta mayar leda. Sai ta miƙe. Ɗaki ta tafi ta ɗauki wayarta ta kira Fauza. Fauza da shigar ta yanayin fuskar ta ya ganar da Hajiya ba ƙalau ba. Ta kuma tambaye ta ta ki faɗa mata. Ɗaki ta shiga ta kira Hajiya Aisha, ta faɗa mata abin da Anti Baraka ta yi. Sai da ta fito kiran Rumana ya shigo. Tana ba ta haƙuri. Hajiya ta ƙara tambayar ta, sai ta faɗa mata. Murmushi kawai ta ce, "To menene na ɓata rai?" Fauza ta ja tsaki. "Ita wannan mata ta isa ta faɗa miki magana?" Ta ce, "Ta isa mana, menene?" Fauza ta tura baki. Kiran Habib na shigowa Rumana na shirin kwanciya. Sai ta ji nauyin abin da Anti Baraka ta yi wa mamansa. Haka nan ta daure ta gaishe shi. Ya ce ya wuce Abuja da yammacin nan, gobe direban kamfani zai ɗauke ta. Ta yi masa godiya. Ba su daɗe ba ya katse kiran sai ta kwanta. Da safe da wuri ta shirya, tana fitowa ta tsinkaye hayaniya. Hajiya Aisha ce ta zo ɗaukar fansan cin mutuncin da aka yi wa mahaifiyarta. Ita da Anti Baraka duk sun faɗa wa juna ba daɗi. ‘Ya'yanta tsoron mahaifinsu ya hana su motsi. Da ita kanta yayar tasu da ba kan wallasa ba ce, ci musu za ta yi la'ada waje. Jamal da ya baya gidan ya je Kaduna, jiya ya tafi, yau kuma zai dawo. Fauza ta zo kiran Hajiya Aisha in ji mahaifiyarta, shi raba faɗan ta tafi. Rumana ta yi nufin gaishe da mamin kafin ta tafi sai ta kasa. Ganin sa'in san da aka yi taɓa direban suka tafi. Da yamma ta dawo, ganin haraba gidan ɗauke da sababbin motoci har huɗu ya saka ta tunanin ko baƙi aka yi. Sai da ta kusanto su, ta ga mallakansa matasa ne 'yan kwalisa. Kallon da suke binta da shi, banda ta yi sabo da shiga jama'a, da sun sa ta harɗe. Jamal da ta gani cikinsu ta gane abokansa ne. Tana ba da baya wani dogo a cikin sai da kika faɗa Jamal. "Guy, wannan fa, wallahi ina ciki." Jamal ya maka mishi harara. "To wannan ba irin su bace, an wata ce." Ya ce, "Ta kwana gidan sauƙi, da gaske nake ina so." Wani gajere sheƙi da dariya ya ce, "Babson, yaushe ka tashi aure?" Ya daga ɗan yatsan shi sama. "Wallahi in dai za a bani wannan bebin na shirya, sosai ta tafi da ni." Wanda bai tsoma musu baki ba ya dariya. Da sauri haka Babs? Duk cika bakin kai da aure sai ka kai 35, aure da ƙuruciya kashe kai ne? Na fasa. Mai gida Jamal, a taso min ɗan wannan taka. Jamal ya ki magana, shi matsa su shiga su gaishe da Anti Baraka. Suka shiga tana sama, sai yaran ne a falo. Husaina ta kira ta, Rumana na cin abinci a dani. Da za su fito, Babs ya fito. Jawahir ta ƙara murza ɗan kwali ta gyara zama rigarta. Ta fita. Sauran sun wuce sai shi ya tsaya. Ta ƙara so suka gaisa faram-faram. Ya tambaye ta karatu, ta ce ta gama. Yi mata fatan alheri. Tana jiran daddaɗar kalmar so daga bakinsa, don dama yana burge ta a cikin abokan Jamal. Duk babansa ya fi sakan mishi naira ya wasa da ita. Abuja suke zaune, haka nan take shiga shafin Jamal na Instagram don daga hotunan gaya. Yau Allah ya kawo shi gabanta. Karab sai ta ji ya ce, "Sista ɗinki nake so Jawa. Ki min hanya don na ga babe ɗin mai class ce." Ta ɗago hau ta zufa take ji ta rufe ta, da kyar ta iya motsa labbanta. Shi kam shi ya lura da canzawar yanayinta. Ta ce, "Wace sistan tawa?" Ya saki tsadaddan murmushi. "Wannan ta kan ne." Makoshinta ya bushe, a take ta nemi yawun da za ta haɗiya ta rasa. "Oh, Ruma kake magana?" Ya ƙara sakin murmushi. "Nice name. Ya za mu ki haɗa da ita? Ko contact ɗinta za ki bani?" Ta dafe kai. "Za mu yi waya kawai, kaina ke ciwo." Ya ce, "Asha." Sai ya ciro waya sai ya miƙa mata, ta sanya masa lambarta. Ya kira ta shiga, ta wuce shi ma ya bi abokansa. Gaban mamanta ta faɗi da shigarta ta fasa kuka, ita kuma ta ruɗe. "Menene?" Ta yi ta tambayar ta. Ta ce Rumana ta ƙwace mata saurayi. Anti Baraka ta yi ta tafa hannu tana salati. Da ta nemi jin waye, ai tana jin ɗan gidan Alittafi da abokin Jamal na Abuja. Ta kiɗime, lalle Rumana ta fara zame mata bala'i.
Sawa ta yi a kira Rumana. Ta fito daidai da shigowar Jamal, zai kwashi kayansa ya kai hotel ɗin da yawa abokinsa masauki, za su kwana tare. Jin ana karanta ma Rumana kalmomin kashedi ya tsaya. Kasa bari maman ta ƙarasa yayi, ya ce, "Wannan ba daidai ba ne, menene laifin Rumana?" Shi Babs ɗin da bai ce yana son Jawahir ɗin ba, ya ce Rumana yake so, shi za ta yi wa magana. Ya tafi ya bata ta rasa abin faɗi. Rumana ma ta tashi ta tafiyar ta. Washe gari za su koma Abuja, amma dan Babs ya ga Rumana ya ƙi tafiya, suka ɗaga tafiyar zuwa gobe. Shi kuma Jamal da ya ƙosa su tafi don yadda Babs ɗin ya rikice kan Rumana. Suka shiga falon Anti Baraka ba Rumana, ya tambayi Kalisa, ta ce ta fita. Suna zaune da yamma kamar jiya, Rumana ta dawo, ya sauran tasowa ya zo ya tare ta. Saboda abin da aka mata jiya kuma ta tsaya ta saurare shi da kyau. Jamal da ke kallon su daga inda suke zaune, hau na fari yake ganin tana yi wa Babs. Har ya miƙe ya je ya kori yarinyar, sai tana halinta, tana iya ba shi kunya. Ya maze ya koma ya zauna. Abokan hirarsa na taɓo sa idan sun yi magana, san baya tare da su. Sun jima tare kafin ya sallame ta bayan ta bashi lambarta. Ta wuce ciki ta watsa ruwa, ta jira sallar magariba. Sai da ta tafi da wurin Hajiya Karima. Ita da Fauza sun karɓe ta da kyau, tare da Fauziya suka ci abinci, ta yi sallar isha'i sannan ta tafi. Babu sai aiko kiranta ta fita, suka daɗe, kamar tana kan ƙaya, amma don ta bakanta wasu Anti Baraka ta tsaya sauraren shi. Kuɗin da ya bata ta sa kati za su yi wata wayan ma. Bata ko saka yi wata riƙo su a hannu ta shige. Jawahir da ke ta kuka suna tausarta, shigowar Rumana ta yi tsit tana kallonta, ta wuce su. Ko kwana ƙin zuwa ɗakin ta yi ta kwana, Rumana ta ce Allah ya raka taki gona. Ta ci gaba da zuwa aikinta wanda take matuƙar jin daɗin shi, musamman da ta fara sabawa da jama'a. Kamar wasa dawowa Habib Abuja, sai ga kiransa. Ta shirya da safe za su shiga Kaduna su ga bebi. Za ta so haka, amma ta yaya za ta ba Habib ita kaɗai? Kamar ya san tunaninta, a daren sai gashi ya shigo haffa ɗin, da kanshi ya sanar da Baraka, da safe idan Allah ya kai mu Rumana da Kalisa za su raka shi Kaduna. Ta amsa, amma an batun tafiya da Rumana ya so saranta. Ta ce ma Jawahir kawai ta shirya su share Rumana. Jawahir ta ce a'a mummy, kin san dai Habib ba shi da wasa, kawai ya koro ni su yi ta tafiya. Bayan da Baraka za ta yi, haka ta aiki Hassana ta faɗa ma Rumana. Alam Rumana ta sanya gudun makara saboda karantar Habib da ta fara yi, ɗan ƙa'ida ne. Kafin ta yadda sallah asuba ta yi wanka, sai da ta yi kwalliya ta yi sallah asuba, don haka tana idarwa kaya ta sanya, sai ga kiran shi. Ta yi mamaki, har ta ce sai ka ce gidan nan ka kwana ya Habib? Ya ce a nan na kwana. Ta yi mamakin kwanan nasa, duk da sanin taimakon ɗinsa ba garin take zaune ba, tana Legas. Ta fita falo sai ta samu haka Lisa da tafi ta sanin halinsa ta fito. Suka fita tana bayan Kalisa. A ƙofar faɗin mahaifiyarsa suka hangi motarsa sai suka nufi can. Ya riga ya buɗe motar, Kalisa ta yi azamar shiga gaba. Da hannu ya nuna mata baya, ta wuce baya. Rumana ta shiga gaba, ya zagaya ya shiga. Sai da ya addu'a ya tashi motar. Rumana ma ta karanta bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim. Tana ta sa ta kallon shi, dan hakika yayi mata kyau. Ga kamshinsa mai daɗi ya cika motar. Sai da suka yi tafiya mai nisa, lokacin gari ya yi haske ya dube ta. Na zaɓi tafiya a mota domin mu keɓe Rumana. Waltai masa da idanuwa ya ɗaga mata kai. Yes, na zaɓi doguwar tafiya don bayyana miki halin da zuciyata take ciki game da ke. Ina son ki Rumana. Kalmar ta riƙe ta don ta zo mata a bazata. Namiji kamar Habib ya ce na son ta? Za ta so a ce a ɗaki take ita kaɗai. Da ta yi sujjada ta gode wa Ubangiji bisa wannan baiwa da ya mata. Ina son ki Rumana. Ya ƙara maimaitawa. Ina son ka da dukkan zuciyata ya Habib, ta faɗi a zuciyarta. A fili kuma juyar da kanta ta yi. Ya dafe ƙirjinsa. Sai ya magana da Rumana ta yi tunanin addu'a yayi. Ya miƙa hannu ya ɗan rage sautin karatun da ya sanya, ya ci gaba da jeho mata kalaman ƙauna tare da sanyin amsarta. Cikin wani irin nishaɗi take, tana son ta aure namiji natsatse, tana son auren namiji mai hankali, wanda ya mallaki shekarun da za a samu tazara mai yawa a tsakaninta da shi, yadda zai ririta ta, ta yi masa shagwaɓa yadda take so. Sun wuce wani ɗan gora, sanyi ya fara ratsa su, don dama sanyi ya fara sallama. Ta kame jikinta wuri ɗaya. Baccin da ke ta cin idan ta yi mamaye ta ya ɗauke ta bata san me ake ciki ba. Sai da aka zo marabar Jos ta buɗe idanunta a hankali. Jinta an lulluɓe ta ta buɗe idon gaba ɗaya da sauri. Babbar rigarsa ya yafa mata, ita kuma ta kwikwiye a cikinta, ta yi saurin raba ta da jikinta. Tana jin ƙamshinsa ya mamaye ta. Ta dube shi ya saka mata murmushi. Barka da tashi gimbiya Rumana. Ta buɗe mishi idanta.
Ni kuma yadda nake nan sarauta ina na ci. Ya murmushi, sarautar zuciyata. Ita ma ta murmusa. A ranta tana mamakin namiji kenan. Tunanin da suke son juna shi da matarsa da take je su Jawahir suna labari. Ga ta ita ma yana zuba mata kalaman so, har a aikace mata san yana gwada mata san. Ta rasa yadda za ta yi da babbar rigarsa, ta ce gata. Ya ce aje mun, dole ta barta a jikinta, har suka shiga Kaduna. Kalisa da ta yi kasake ita ko baccin ma kasa ɗaukar ta yi. Abin da ta gani ya bala'in ɗaga mata hankali da bata mamaki. Ya Habib ɗin suke sa Rumana? Wani murmushi da yake da wani kwantar da murya da yake da Rumana yake mawa. Ta ƙosa ƙwarai ta sami keɓewa, har ta rasa wa za ta fara shafa wannan labari tsakanin mominsu da Jawahir. Ta tura wa Jawahir saƙo ta WhatsApp ba ta online. Suna shiga ke da kai tsaye suka nufi 'yan majalisu. Kairiya da mijinta suka tare su. Suka shiga ciki har Habib. Tarba mai kyau suka samu ta ababen ci da sha. Kalisa ta ji kunya inda Rumana da Kairiya suka yi ta nan da ita, a kawo mata wannan a ɗauke wannan. Aka nuna mata ɗayan bedroom ɗin Kairiya ta shiga ta kwanta ta huta. Ita kuma suka shige na Kairiya suna ta labari. Habib na tare da mijin Kairiya sai la'asar. Ya kira ta a waya ta fita ta same shi. Yana jikin mota sai ya ce, "Zan fita zan duba wasu abokaina. Ko zan samu rakiya?" Ta ɗan noke kai, ya zuba min fuskar ta ido, sai ya ce, "Shikenan sai na dawo." Ta yi masa fatan dawowa lafiya. Ya shiga ya bar gidan, ta koma ciki. Sai dare ya dawo, ana kai masa abinci ya kira ta, tana zaune yana ci suna hira. Har sai 10 saura yi mata sallama. Duk da cewa da masu gidan suka yi an tanadar masa masauki, bai yadda ba, ya tafi ya ce su shirya 11 na safiya zai zo su tafi. Ta koma ɗaki ta fara shirin kwanciya, suna hira sama-sama da Kairiya da ke rungume da bebinta, tana kuma sauraron tambaya mabuɗin ilimi a ƙaramar wayarta. Haruma da ta gama shirinta, ta shiga toilet ta fito. Kairiya ta yi saurin miƙo mata wayar. Ta karɓa tana tambayar menene, ta ce ta dai saurara. Ta kara ta kusa da kunnenta. Tambaya ce aka yi wa Daurawa, uba ya auri mace sun rabu. Sai suka haɗu da ɗansa a wani guri can na daban. Shin ya halatta ɗan ya aure ta? Ka sake Rumana ta yi don sauraron amsar da malam zai bayar. Ya ce matuƙa auren kawai aka ɗaura bai keɓe da ita da nufin samun wani abu tare da ita na jin daɗi ba. Ɗansa zai iya aurenta, amma bindin ya keɓe da ita, ko da hannunta ya kama. Aure ya haramta a tsakaninsa da ɗansa. Rumana ta kashe wayar sai ta miƙa wa Kairiya, ta gadon ta kwanta, ta juya mata baya. Kairiya ta tashi zaune. Anti Ruma ya ne? Ki tashi mai magana. Ki da zaki murna tunda auratayya bata shiga tsakanin ki da wancan tsohon banzan ba. Mu nemi Bilal a ɗaura auren ku. Rumana tana daga kwancen ta ce, babu aure tsakanina da Bilal, ko da ubansa bai nufi jin daɗi da ni ba. Shi ya kashe mahaifin mu Kairiya. Ina kallon sanda ya harba masa bindiga a ƙirji. Dama soyayya ce da sabo suka rufe min ido. Na kuma fita, ina taiwa kaina addu'a Allah ya haɗa ni da miji na gari da zai riƙe ni ya kula da ni ya zama gata na. Gare ta sake ajiyar zuciya, tsakani da Allah na soki da Bilal. Abinda ubansa ya ai ba shi yi ba. Na yarda da ƙaunar da yake miki. Amma tunda ba kiya so Allah ya zaɓa miki miji na gari. Duk da Habib ɗin nan ma ya haɗu ƙarshe ga nutsuwa da addini Allah ya tabbatar da alkhairi. Rumana ta ce amin gami da gyara kwanciya. Da safe Rumana ta taya mai aikin Kairiya suka gyara gidan suka samar da abin karyawa. Sai da suka karya suka yi wanka. Jamilu ya ba matarsa kuɗi ta kawo ma Rumana, ita kuma ta raba ta ba Kalisa. Kairiya ma ta yi ma Kalisa kyauta. Wasu mayuka na gyaran gashi da rigunan bacci da turare. Suka zauna jiran Habib. Rumana suna ta hira da Kairiya. 11 ɗin na cika ya kira Rumana suka fita har Kairiya da mijinta. Sun shiga mota Kairiya na tuna ma Rumana biyawa gidan antabinta. Ta ce ai ba za ta manta ba. Da Jamilu suka tafi, ya raka sa gidan da ke nan unguwar Dusa. Ta yi ma Habib bayanin ƙanwar mahaifin da ce, ita ce ta riƙe Kairiya. Sun samu karɓa mai kyau a wurinta, ita da iyalinta. A wurinta Rumana ta samu lambar bebi, yarinyar Gwaggo Jamila. Ba su daɗe ba suka yi sallama za su tafi. Habib ya zuba musu kuɗi. Ya ce antabinta da su yi turare. Da suka fito yi musabaha da Jamil, ya wuce suka wuce su ma. Maimakon ya kama hanyar barin gari, ja safa na mota sai biya da su. Shi ya sauka ya shige wurin. Ya dawo da maza sun yi huɗu. Sai dai uwa suke suna kiran ina amaryar tamu. Rumana ta gaishe su, suka ba ta kuɗaɗe. Alkunyar da ta nuna Habib ya ce ku bani na riƙe mana. Ya amsa ya shiga motar. Daga nan sai Shoprite ya ce su yi tsaba. Ko da suka shiga, Kalisa bata tsaya kanta yayi murfi ba. Abin da take so ta yi ta jira. Rumana da Habib ke tare da ita ta kasa ɗaukar komai, sai shi ya ɗauki abin da ya burge shi. Ya siya mata suka fita daga wurin. Daga nan belt ya ɗaura suka fita garin. Tun suna hira har Rumana ta yi bacci.
Sai yamma suka shiga Jigawa. Da suka sauka shi ya kira masu aiki suka kwashe tsarabar Rumana suka shiga da ita ciki. Ya dube ta yadda duk ta yaushi, gajiya duk ta bayyana a tare da ita. Ya ce raguwa wani baccin mota. Allah ya huta gajiya. Ta yi ɗan murmushi sai ta yi masa godiya sosai ta wuce ciki. Isa da ta gani zaune a falo tare da sa'an Baraka ya saka ta ɗanyi taras. Sai kuma ta kame ta wuce su bayan ta yi musu sannu. Wanka ta fara da ruwa mai zafi. Ta fita ta yi sallah. Sai ta kwanta don cikin gajiya ƙwarai take. Ta fara bacci ta ji Hassana na tashinta. Uncle ɗinsa yana kiranta. Ta san Isa take nufi. Ita kam yanzu ko inda ka wuce take kiranta ba za ta tashi ba. Ta ce ta je ta ce masa ta kwanta. Bacci sosai ta yi da ya saka tana tashi da safe ta ji ta watsake. Sai yunwa da ta tashi da ita. Darabanta da abinci tun da ranar da Habibu ya siya musu abinci a Kano. Shi ma saboda shi ba wani cin kirki ta yi ba. Ta tafi kicin ta haɗa abinci ta ci sai ta koma ɗaki ta yi wanka ta yi shirin ofis. Lokacin da ta fito yaron Barka na cin abinci, Isa na zaune bisa kujerun fala. Dama Rumanan yake son gani, ya kasa kwanciya. Ya bi bayanta da sauri, daidai fitowar Jamal. Ya bi su da kallo har suka fice. Sai da suka je inda motar kamfani take da za ta tafi. Cikinta ta tsaya suka gaisa da Isa. Ta tambaye shi sa'ayya, ya ce kowa lafiya. Ya zo bai same ta ba. Ta ce ta je Kaduna ta gano bebi. Ya ce haka aka faɗa mishi. Shi yanzu magana aurensu ya kawo shi. Ta ce wannan magana ai ba ta sauri ba ce. Ya bari ta dawo ofis. Ta shiga motar ya juya. Ta sha mamaki da rana sai ga Jamal a kamfanin. Sai dai kafin a tashi ta ga bata gan shi ba. Sun yi waya da Habib ta ƙare mishi godiya. Ya jinjina ma ƙoƙarinta na fita aiki da ta yau. Ta yi murmushi. Yau tana sauka mota Jamal ya tare ta, ta dinga kallonsa da mamaki. Dan bata san haɗinta da shi ba. Ya ce, menene haɗinki da ya Habib? Ta yi masa wani kallo. Daidai da isowar Isa wurin da sauri, dama tun da aka ce masa 5 take dawowa, ya ƙosa ta dawo. Yake ta shawagi ga ta inda za ta bullo. Ya hango fito ta mota ya taho. Motar ta kare su bai san tare take da Jamal ba. Ai kam yana ganin su tare ya saurin juyawa. Sai ka mai make goshinsa da mota. Bai tsaya ba yana ta zabga tuntuɓe. Ya wurin Baraka. Bai same ta falon ƙasa ba, ciwon da aka yi masa tana sama, ya haura sama. Tana zaune tana cin apple ya zauna. Ganin yanayin shi ta ce lafiya? Ya fitar da ajiyar zuciya. Wani abu na gani yanzu Hajiya. Ta yi masa wani irin kallo. Wani abu ne? Jamal na gani da Ruma. Ta dube shi a tsanake, kamar ya ka gansu. Ya share zufa. Eh, wata irin nutsuwa na ga sun yi da ta kaɗa min hanji. Ta yi wata dariya. Haba Isa, aikin darija ba wurin wasan makaho ba ne. Kai ne daidai da ita, ina ita ina Jamal. Ta kai ce tokare Isa, ya daidan ne. To Allah ya tabbatar da maganarki. Ta ce haka take ma. Kai yanzu menene shirinka game da auren? Ya ce so nake mai magana da Rumana da na samu haɗin kan da bani da sauran damuwa. Ya ce ko da in na kawo ba ta so? Ya ce ƙyale in na kawo. Ita za ta zauna min da ita? Mai wuyar da Rumana ta amince. Baba Salama ya ce na ci gaba da nema. Shi ne dai mai ɗaura auren sai ke kuma mai haɗa min akwati. Ta yi masa wani kallo. A wani akwatin ta yadda hankali za a haɗa? 300,000 ta isa ku je ku haɗa akwati. Yi ɗan dariya. Haba. Halaba ta kallon matar da zan aura. Ai ko Jamal ɗin da kuke ji da shi ke ɗaukar shi da zafi. Ba zai samu kamar ta ba. Ta galla mishi rara, ta san rama waye. Ai kana da shago sai ka cika idan na baka 300 ka yi mata daidai ita. Ya ce wani shago? Allah na tuba. Ginin da na fara ya lashe komai. Wallahi yanzu sai dan abin da ba a rasa ba a ciki. Ga gini ko linta ban kai ba. Alhamdulillah. To yanzu gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 15. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubutan da like a goman farko domin ba su damar cinye wannan gasa. Na har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.